To fa, a har yanzu zanga-zanga zazzafa ta ɓarke a ƙasar Bangladesh. Kamar wace gani, matasa ɗaliban jami'a sun cika titi, sun cika layi, suna zanga-zanga. Ba tare ɓata lokaci ba, 'yan ƙasar Bangladesh, ko in ce waɗannan ɗalibai, suna zanga-zanga ne akan aikin yi. Wanda ba su sani ba, an ware kashi 30 na aikin gwamnati, ko in ce government jobs, ga iyalan waɗanda suka taya ƙwatar wa ƙasar Bangladesh 'yanci. Hakan ne yasa ɗaliban suke ganin da cewa ba a musu adalci ba, su kawo kan titi. Suka cika gari, duwar jami'a ta garin suka toshe ko ina. To matsalar da aka samu shine a kowane dama aka fita zanga-zanga, ba zanga-zanga suke fita ba, ta'adi suke fita. Suka fara kone-kone, suka fara yin ta'adi. To wannan abin ne yasa 'yan sanda suka shigo lamarin. Gwamnati da an bara son zanga-zanga, tana neman hanyar da ta bi ta hana kowane zanga-zanga ta lumana. Sai ta ga sun yi wannan fashe-fashe, shikenan aka zo aka far musu. Daga dai kimanin mutane 114 sun rasu, sannan kuma gwamnati ta saka kafiyu a ƙasar baki ɗaya, sannan kuma an mayar da gobe Sunday da kuma Monday ma public holiday, an kora kowa gida. Sannan kuma uwa uba, an kashe musu network ɗin communication, yanzu babu network a garin. Hausa suka ce ruwa a cokali ya ishi mai hankali wanka. Allah ya sa mu dace, Allah ji shi mu alheri.